Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci mai albarka, ‘yan uwana, abokaina, yayyena da ƙannena. Ni ne dai naku Al'atuwak, wanda kuka fi sani da Maɗagwal. Ni kuma yau nawa batun saƙo ne ko kuma shawara ce zan ba wani. Ba kowa ba ne illa Adam A. Zango. A gaskiya ina so in gaya wa Adamu, kai ba namiji ba ne, kai ba namiji ba ne. Don haka in kana so ka je ka ɗauki zani ka ɗora ma kanka ka koma sai da doya da ƙwai. A kullum ta Allah ina ganin ana ban labarai iri-iri akan post ɗin da kake yi na zaluncin da ake ma, na cin mutunci da ake maka, wanda ana ganin kaman kai kana ganin cewa kai ake zalunta. To shi namiji in dai zaluntarsa akai kuma kai kai ne kake da gaskiya, to ai bai kamata kuma ka dinga amai kana lashewa ba. Ka dinga amai kana lashewa, karka kana yin magana ne fa mutane suna duba me kace a baya. So idan ka san maganganun da za ka dinga faɗa ko tunzura jama'a ɗan masoyanka, maganganun da za ka dinga yi na tunzura masoyanka cewa amma kaza amma kaza, in har ka san za a ce ya haƙuri kai haƙuri, to me amfanin yin? Sai ka bawa abin a zuciyarka ka danne shi, ka ce ka haƙura. Amma sai ka ɗauko rigima yu ka taho kana maganan an cuce ka, an zalunce ka, kawai kuma sai a ji can an jima ka zo ka ce wai kai saboda masoyanka ka haƙura waye. Ba fa wannan shine na farko ba, ba shine na biyu ba. So wannan alamu ne na kai ba za ka iya jagorantar jama'a ba. Don irin wannan ne sai ka ɗebi jama'a kun tafi fagen daga da su, an je yaƙi Sambisa, yaƙi da Boko Haram, sai an je ga mu ga Shekau, kawai a ga kayi tsinke kayi layar zana a neme ka a rasa, kuma gashi kai ne kwamanda, kuma an ce shi yaƙi sai da kwamanda. Saboda haka daina yi wa fans ɗinka haka, kana daɗa rage wa kanka me ake cewa ne, kana rage wa kanka stardom. Mutanen da da suka yadda da kai, suka yadda cewar eh lalle lalle kai ake zalunta, kai ake cuta, sai ta kai ta kawo wa'annan mutanen kuma sun dawo suna ganin kaman ƙarya ma kake yi, ba zaluntar taka ake ba. Ai mu in dai akan gaskiya ne, in dai kuma akan ta muke, mun yadda akan gaskiya muke, to duk wanda ya taɓa mu fa sai ya ji mu. Wannan shine kawai, in ka taɓa mu sai ka ji mu. Kuma akan gaskiyar ba za mu zalunce mu ba, mu yadda ba ma son fitina, ba ma son tashin hankali, ba mu yadda da tashin hankali ba, ba mu yadda da fitina ba, zaman lafiya muke so. Amma duk mutumin da ya hana mu bacci, kowaye shi ya ce zai nemi ya hana mu wurin tsaha, ba munafunci ba, ko me zai yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai mun ci uwatar kowaye. Saboda haka namiji ba a san shi da tsoro ba, ba a san namiji da tsoro ba. Yasa nake gaya daɗa gaya ma Adam A. Zango, waye Ali Nuhu, ba wanda nake goyon baya a cikinsu, ba ruwana da, amma ni abin da yake ban haushi shine bini bini sai ka ga rigima yu ta zo, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, shi kuma wanda aka zaluntar can an jima sai ka ji ya ce ayi kaza waye waye. Kai kake amanka, kai kake tsallanka, kai kake rawarka, kai kake tsallanka. To ina daɗa kira, wato jama'a ba mahaukata ba ne. Kayi abin nan ba ɗaya ba, kayi ba biyu ba, kwanaki na mai da martani a kanku da kai da Ali Nuhu.
Na ce duk wannan abun fa da kuke fa, diramar da kuke wa mutane ne kuke zuwa kuna musu ita a social media. Kuma da yawa mutane sun yadda cewa maganar da na faɗa hakan take. Sai mutum ya ji kaifinsa ya fara dadishewa kawai sai ya je ya ɗauko wata rigima mara asali. Mu muna son in za mu faɗa mu yi mai hujja, mu yi da hujja ne, ka gane ai. Ba wai faɗan da kawai sai an zo an fara kuma mutum ya zo ya gudu ba bayan ba da gaskiya, ko kuma a abin bai kai taka kara ya karya ba. Idan har ka san za ka ɗauko abin da ka san zai dame ka, to me amfanin ɗauko shi? Ka bar wa Allah kawai, ka ce kawai Allah ya saka ma ɗin kamar yadda, amma babu yanda za in zo fagen daga in zara takobi ga abokin gaba za mu fara wannan da shi kawai sai in ce to ni na yi saranda. Timin ma ya ci gaba da sara na kenan. A ba a san maza da haka ba alaji, ba wai rigima ba ce. Shi namiji namiji ne, duk inda namiji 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 yake. Don haka ina daɗa kira gare ka, ka daina ɓata wa mutane lokaci, ka ɓata a kanka lokaci. Yawwa, ba wani magana wani wai waye waye wai waye sarki a Kannywood, waye sarki, kowa wani ma nan sarki ne, amma na 'yan daba in na sa kaina ba, amma in na ga dama. Amma ka zo kana wani gaya min wani wai waye waye wannan sarki waye sarki, kuma duk cikin ku ba wanda yake wani salari, ba wani fadawan ku ba wanda ake mai salari, kullum a cikin wahala ciki. Na koko da kosai ma ya ga mutum yana nema ya gagaras. A ni ne sarki, wannan yana shi ne sarki, wancan yana shi ne sarki. Ni ba na yawan maganganu wai in zo ina rubutu ko ina faɗan magana akan mutum. In ka mun zan iya samu ka haƙƙin da kake in gantsara ma shi ne kawai. Amma ba zan zo ina wani cece ku ce cece ku ce, mata aka sani da wannan. Ka faɗa mu faɗa, ka faɗa mu faɗa, ka faɗa mu faɗa, shi ne magana. Amma ni kana namiji in zo ina magana kana magana ina magana kana magana sai ka ce wani to ko matan ma yanzu sun daina haka wallahi. In yanzu mace ta yi wa ‘yar uwarta mace duka ake yanzu, sa hannu ake, dai ka ji mutum ya zara zarcinsa ya fara Allah. Amma wani bidiyo da na gani yana taya a social media, an zunguri Gabon ta je tana kai naushi tana waye. Kaga ita ma Amal da mai ƙarfi ce kawai ta fara nata kawai kicip wannan ya naushi wannan wannan shine magana alaji. To mata ma fa kenan, ballantana kuma kai namiji ƙato da kai gardi da kai. Yau ka ce kaza, gobe ka ce kaza, jibi ka ce kaza, gata ka ce kaza, kuma ji citta ka zo ka canza ka ce ba haka ba ne. To na daɗa gaya ma, yayi ba namiji ba ne. Namiji ba a san shi da tsoro ba. In aka shiga fagen daga to ko a kashe ka ne ko ka kashe kawai. Eh, kuma babu yanda za a yi duk mutumin da yake ƙoƙarin zungurar kai ɓata maka harkar cin abinci, kowaye shi. In ka ga ba za ka iya jurewa ba, karama. In ka ga ya fi ƙarfin ka yi mai Allah ya isa kawai ka ware. Allah ya isa kawai. Amma ba ku zo wanne ya ce kaza, wanne ya ce kaza. Kun mai da masoyanku wasu shashashashu, ba su san me suke ba. Yau ka ji rigima, gobe ka ji kaza ta tashi, jibi ka ji waye kaza ka. Mu ma fa muna da bakin magana, amma mu ba za mu yawaita surutu ba. Mu kawai dai kaga aikin mu kawai a aikace muke aikata shi kawai. Kuma duk mutumin da ya isa, in ya isa ya shigo 18 ɗin ya gani. Ya ga yanda za mu ya ga da shi wallahi sai ya tausa Allah, sai ya raina kansa. Allah. To saboda haka ina daɗa ba mutane shawara, mu ba fatan mu a ci gaba da hayaniya ba. Mu mun fi son ko ina a zauna lafiya. Ko ina zaman lafiya ya fi komai daɗi. Amma in an ga cewa da cuta da musgunawa, in ka ga mutum yana nema ya shiga rayuwarka, kai ma shiga tasa. Ko shugaban ƙasa ne kai ka zo ka ce za ka shiga rayuwarmu, mu ma za mu shiga taka. Ba abin da ya dame mu.
So me za ka zo kana wani wai wai wani waye kaza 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 kaza? Eh, ka ja mutum kamar wonin ko ka yarfa shi. Allah ta yi muku da tsimi na yarfi ake yi. In kawo mutum lamba, duk ran da ya duba ya ga lamban nan a jikinsa zai can a to ba zan ƙara ba. Shi ne ya rufe. In ka ji an ce ya rufe, in ya rufa ka wallahi. In ka yarfa mutum sau ɗaya ji eh to ba wani fa kure mure fa, to sai ya fara fa tunanin anya gayan nan ba zan ƙara shiga ya itin ɗinsa. Da haka ni ba na goyon bayan kowa da kowa, ni ina fatan kowa ya zauna lafiya. In fa kana son zaman lafiya, zaman lafiyanka da mu kawai kai harkar kami tamu. In harkar arziki ta zo mu ba bakin ciki za mu nemo ka ka shiga ka ci. In mu ma harkar arziki aka neme mu za mu yi, ka nemo mu mu yi, harka ce ta haɗa mu ta raba mu. Ga ta tsiya ga ta arziki. In ka zaɓi ta tsiya chapter ce ka shigo ta guda. In ka zaɓi ta arziki mun fi kowa kirki. Amma ba zai yi ka zo kawai iri-iri zo a yi ta maganganu marasa kan gado, wanne ce kaza, wanne ce kaza, wanne ce kaza. Masana'antar ku duk kun mai da ita wata iriyar masana'anta. A Bollywood, Nollywood duk ba a wannan abin. Su da suke arna ma ba su san Allah ba. Mu kuma musulmai ne fa, dukkanmu nan ba wanda baya sallah a cikinku, ba wanda baya sallah a cikinku. Amma ƙiri-ƙiri sai ka ga mutum ya tsani ɗan uwansa, baya son ci gabansa. Ni ban taɓa ganin masana'antar da munafukai, munafunci, hassada, baƙin ciki ya mata katutu ya mata kanta ba irin Kannywood wallahi. Kuma ga ba shugabanci, da kare da doki. Kuma akwai abubuwan da mutane ba sani ba. Duk wannan firgicin da ake da wani barazana da ake da wani mata da za a ga yarinya ta zo nan da nan ta ɗaukaka ta zama wani abu, ta ba ta ganin mutuncin kowa, ta zagi wannan ta zagi wancan, duk ya samo asali ne fa daga manyan fa. Ba wani ɓoye-ɓoye. Yarinya ce za ta zo kawai don ta samu oga a the top ya ɗaure mata gindi, kawai sai ta zo ta mai da kuyan iska. Kowa ba wani wanda yake gani, ba wani wanda take gani da mutunci. Ai oga ya ce ta ci uwar kowa. Yana ɗaya daga cikin abin da ban tolerating ba. Farkon shigowa ta masana'antar, akwai mutanen da na aiki da su, na zauna tare da su. Kai tsaye zan gaya ma oga, ni fa ni yaron ka ne, amma idan wata ta shigo mun fa a yanayin rashin kunya fa, sai dai ka ji an kai ta asibiti. Ba ruwana da soyayyar da kuke, ko dan kai kana son ta ko tana son ka ko wani abu. Ni ɗin nan ba a taɓa ba macen da ta taɓa ma ni ɗaukan kuɗi ta ce min wai wai wane je ka siyo min abu kaza saboda tana tare da oga. In kika yi min wannan ma za ki gane ba ki da wayo ne. So ni da kaina na siya kaina mutunci, kuma alhamdulillahi babu wata yarinya da za ta ce ma wai a masana'antar nan ni dai ta raina min wayo. Amma muna gani za a ga suna kallon mutane a shashsheke, ba daraja, ba mutunci, ba kima. Gani take tafi kowa tunda tana tare da oga kwata-kwata. To shi ma ogan fa ta kansa yake ba. Wani zubin bai an yi da gaske fa za a je a siyo mafa kwaki a jika a bashi shi ko a kai waye waye. Amma kawai shi oga ne na yin iska, kawai sai a zo ai oga waye waye waye. Mu in kana so mu girmama ka, mu mutunta ka, mu baka respect, to ka ja girman ka kawai, ka riƙe mutuncinka, kar ka zalunci na ƙasa da kai, kar ka muzanta na ƙasa da kai, ka zama mai adalci a cikin al'umma, ka zama mai kyautata wa mutane. To ko menene ƙarya ne mu bari ma mu ga wani ma zai ci mutuncinka mu ƙyale, ƙarya ne. Amma kawai mutum shi kenan sai ku zo kawai wancan kaza wannan kaza. Kowa yana da nashi laifin, kowa shegen kansa ne, mun sani. Duk cikin ku ba wanda ba mu yi mu'amala da shi ba, ba mu ga kalarsa ba.
Kowa ɗan iskan kansa ne. Kawai sai dai wani wajen wata damar ce aka ce tafi wata ne, ko me ake cewa ne irin wannan karin magana. Amma kowa in ka tuntuɓe shi zai nuna ma shi ne da gaskiya, amma kuma ƙarya ce. So muna da jan hankalin mutane. Ku magoya baya, ku kwantar da hankalinku, ku ci gaba da abubuwanku. In ma sun daina fim ɗin, ba akwai wasu ba, ga su nan manya-manyan jarumai suna tasowa. Ga su nan yara masu jini a jika, raɓa-raɓa. Dole ya ka kalli Ali Nuhu, dole ya ka kalli Adam A. Zango. Tunda ba su haɗa kansu ba, kowa ya je abin da yake ganin daidai ya daidaita da kansa. Fim ne dai ba za a daina ba, ko sun daina fim mu ba za mu daina ba. Kuma waɗanda suke yi ba za mu hana su yi ba. Kuma za mu ci gaba da nemo waɗanda suka iya ɗin, mu ma mu dinga yi da su. Ko ba a san ka ba, mu za mu yi harka. Kai in yau na ganka akan titi, na ga billahi allazi la ilaha illa huwa, na fito aiki na, na ganka akan titi, in dai za ka yi min abin da ya dace, na ce maka action, wallahi zan ɗora ma kyamara, ba abin da ya shafan. Saboda dama ganin da suke yi wani zubin ma babu wanda zai ɗan abubuwa, shine za a ga mutane kowa yana wani iya shege yana waye waye. Akwai manya, akwai jarumai ga sunan suna ta tashi, wayanda suka iya rawa, suka iya waƙar, suka iya mamin ɗin. In kuka ne ba kai su ba, in kwarkwasa ce ba kai su ba. To, ma ku zo ku cika mutane kunne, kowa waye waye, Ali Nuhu waye, Adam Zango waye, kaza kaza kaza. Eh, Adamu Zabo ne, matsala na da kai kenan. Kai kuma Ali Nuhu macijin soshiya ne, kai sari ka noƙe. Kowa ya ba wanda za ka zo ka ce ba, duk mun san su. To kuna wani ɗauko wani wannan. Wanda ya zauna lafiya shi ya so, wanda ya ga dama ya zauna lafiya. Mu Allah kawai muke tsoro, dan shi ya halicce mu kuma shi ya san yanda zai da mu. Kuma muna tare da iyayenmu lafiya, ‘yan uwanmu na mana addu'a, iyayenmu na mana addu'a. Ba mu da bakin iyaye, ba a ce je ka ka gani ba. Shi yasa al'amuranmu kullum gaba suke, ba ma ganin nakasu ko ci ba. To kuma dan me wani ƙato ɗan iska ma mai rawa da waƙa ya zo ya ce zai ma baki ta bi ka, waye shi? Kuma ma abin da ma wasu ba sa ganewa, jahilcin da suke wa kansu. Wato ita duniya ma fa in ba a ma hassada ma fa ba za ma ka ci gaba ba ne ba. Wannan hassadar da baƙin ciki da za a dinga ma, ita ce za ta dinga ɗaukaka ka, ita ce za ta dinga ɗaga darajarka. So da Allah a kiyaye, da Allah a zauna lafiya. Mu ba wani wanda muke ganin ba, kowa namu ne. In ka so mu zama naka, kowa muna son sa, ba wanda ba ma. Ni ban taɓa tsanar wani ba, amma duk wanda ya ba daidai ba, ko a gidanmu kake, wallahi sai na faɗa ma. Ka je ka tambayi tarihi na, ka je unguwanmu ka je, ka je gidanmu ka gani. Ni ba a rashin gaskiya da ni ba, kuma na zama da marasa gaskiya, ba na zama da munafuki, ba na zama da magulmaci, ba na zama da ɓarawo, ba na zama da ɗan luwaɗi. Duk wanda na san yana da wani abu da mutane za su iya ƙyamatarsa, to in dai ni na sani zan faɗa ma, zan ce to malam yi hanyar ka in yi ta. Mu mun fi son in za mu yi rigima mu yi da hujja, in faɗa za mu yi ba wani wanda zai, amma ka zo kana faɗa sai an yi bincike, an yi bincike kawai sai a gano ma ashe mutumin banza ne kai kawai, ƙarya ce kawai kake faɗa, mutane yaudararsu kake yi. To kowa ya zauna lafiya shi ya so. Mu ba wani wanda muke tsoro in ba Allah ba. Allahn da ya halicce mu shine abin tsoro. Kana tunanin ya za a yi ka je ka tarar da Allah lami lafiya, shine hanyar da ya kamata ka bi.
Amma wani ƙato ya zo yana ma wani ƙananan ƙananan maganganu, yana ma wani barazana, yana cewa wani kaza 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 kaza. Shi ne zai zo ya wannan. Akwai wani labari da ya zo min kwanaki, wai an ce wai ana neman mu, wai za a kashe mu, wai a kashe mu. Shi mai neman namu ya kashe mu ba. In na sa kaina na ga dama, wallahi tallahi sai in hana shi yawo na sati 3. Yawo in an ce yawo na sati 3 ma ba zai iya wai, amma wai shi yake cewa wai zai neman ya kashe. Ta ce to bismillah, ga fili ga mai doki, wanda bai fasa tare mu ba Allah ya tsine mai albarka. Ba ma ɓoye inda muke. In ka tambaye ni yanzu ka kira ni kana ina, zan ce ma gani a wajen da kaza, waje kaza, waje kaza. To wani tsoro za ka ji? Ba mutane kawai sai hauka, wani zubin rashin hankali. Kaga mutum ya girma bai san ya girma ba, farfara tana nema ta cika fuskarsa, amma ƙarya bai daina ƙarya ba, bai daina zalunci ba, bai daina zalunta al'umma ba, bai daina cin amana ba. Kuma wai a haka so yake wai ka bi shi, wai kai mai biyayya. Ashabu kana ƙarya, kana munafunci, kana za kawai ka zo kana wannan. Ai ba haka ake ba. Ai in an girma a san an girma alaji. Hankali ba muka yi a haka wai mun nutsu ne fa, saboda kullun girma zuwa yake yi, hankali ƙara zamuwa yake. Wanda inda a ce mun ga dama in haukar muka sa a gaba muka ci gaba da yin ta tun da can da muke yin ma, ballantana yanzu da mun yi laushi an daina, an san ciwon kai. Wanda a yanzu hakan allurar ta motsa mun ci uwar mahaukaci haukan ma, mahaukacin ma sai ya san mu babanninsa ne a haukar. So a kiyaye da Allah, in ka girma ka san ka girma kawai, ka ja mutuncinka, ka ja girmanka, na ƙasa ya ja girmansa, ya ja ƙanƙantarsa, kar ka danne. Duk duniya barin gaya ma, in kana son ka zauna lafiya babu abin da ya fi daɗi irin ka kyautata ma na ƙasa da kai. Amma duk inda aka ce kai azzalimi ne, zaluntan na ƙasa da kai kake, to billahi allazi la ilaha illa huwa kai ma ba za ka zauna lafiya ba. Saboda haka zalunci bai taɓa yin nasara ba. In ma zai yi nasarar na wucin gadi ne. In ana lissafo maka manya-manyan gugguguggun azzaluman duniya, irin su Lamarudu, irin su Fir'auna, irin gasu nan dai waɗanda Allah ya faɗe su ma, yau suna ina? Babu su. To shi yasa gwara ka zama mutumin kirki ma, ka zama mutumin kirki wanda za a yi alfahari da kai zuwa gaba, ba wai a dinga misali da kai, ai da kai ka yi kaza, ka ci mutu, ka ci zalin wani, ka cuci wani, ka yi waye waye. Duk wannan abubuwan mun daɗe muna gaya mutane, mun daɗe muna so a daina shi. Ka kyautata mana ƙasa da kai, kar ka daune wani haƙƙinsa. Duk ba abin da ya ja wannan rigima fa a masana'antar Kannywood ɗin mun sani, mun san menene. Yara ne suna so su ɗaukaka, sun zo sun fi shekara, wani ma ya fi shekara 10 a gidan mutum yana mai biyayya, yana mai ladabi, yana waye. Kawai burinsa a sashi a fim, sai yaro ya yi kukan kura, ya je ya fara taimakon kansa da kansa, ya fara nema a kansa mafita, sai hassada, sai baƙin ciki, sai zage-zage, sai ta gulmace-gulmace. Sannan ma mutum wai zai da yana cewa ai wannan yaro na ne, ai yaro na ne da. Shi kuma yaron yana ganin da ai can muna zaune da kai uwar mai katsina namun sai yanzu. Kuma wai a lokacin sai ka ce wai kana so kai controlling din yaron, wai kai controlling din shi. Ta yaya mutum ka gama azabtar da shi, ka gama bashi wahala, Baka taimake shi ba a lokacin da ya dace ka taimake shi, sai da ya wub ya fara taimakon kansa da kansa, sannan kuma ka zo ka ce za ka juya akalarsa. A ina aka taɓa yin wannan? Duk wannan abin ita ce fasilar rigingimin nan duk da kuka ga ana yi jama'a, kan ma ku dinga yaudarar kanku da wani abu. Sannan mutum zai san ai wani dan bari in taimake shi, bari in mai kaza, bari kar ya zo wata ran ya zama wani abu bai mun ba. Duk taimakon da za ko annabi ya faɗa, ya ce yana da kyau mutum ya dinga taimakawa nakasasshe wanda bai da shi a lokacin da yake a matse. In ka taimakawa mutum, ya fi Allah ma ya fi rubuta maka lada. Amma ka zo kana ƙara mai ƙarfi ƙarfinsa, wani burge shi za ka yi, wani wannan ɗinsa za ka yi, ba za ka wannan ɗin shi ba. Saboda haka ina daɗa kira ga jama'a, kuma masu taso wannan, kullum shawara nake baku, duk abin da kuka ga mutum ya zama fa, Allah ne ya zamar da shi. Kuma in Allah ya ba ka zama ba, ba za ka zama ba, bayan da za ka yi. Amma me yasa ba mu ɗau salon 'yan kudu ba? Yanzu ina waɗanda suke irin harkar comedy na social media da waye waye ɗaukaka su? Ni na je workshop, wani inyamuri ne ɗan kudu a Bayarabe, ya zo yana magana, ya ce shi tun da yake ma ba wani, ba shi da wani mai gida, waya ce ya siya Android phone yake yin waƙa, mawaƙi ne shi, sai ya zo yana use, yana waƙarsa, ya buɗe handle na social media, Instagram, Facebook, Twitter, yana handling kayansa, yana sakawa, yana wannan. A haka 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 har duniya ta san shi, ya zama ya ɗaukaka, mutane sun san shi. Su kuma dan me ba za ku bi wannan hanyar ba? Sai ka je ka tare a gindin mutum, ka tare a gindin mutum kana ne. Ni tun da na fara harkar nan ta shigo da ni, ka je ka tambayi duk wani wanda yake a cikin masana'antar Kannywood, da sana'a ta ya ganni. Graphic designer ne ni, na da ina editing. Duk ni na nema a kaina, ba wani ne ya kai ni ma ya ce min wane bari in kai ka ka koya ko a'a. Dukansu kowa ya ganni da harkata ne, sana'ata, wane zo in ma kai min kaza in biya ka, wane zo in min kaza in biya ka. In mutum ya kyautata maka, daɗin zama ya haɗa ku da shi, ka kyautata masa kai ma. Wannan shi ne. Babu wanda muka taɓa zama da shi wai muka yi mai butulci ko muka je muka ce a mu ba mu san shi ba. Ba ma butulci kuma ba mu yadda da butulci ba. In ka ga muna zaune da kai ko muna tare da kai ko mu'amala ta haɗa mu, aka ga mun daina mu'amala, to a binciki gaskiya. Mu ba a rashin gaskiya da mu, ba kuma a munafunci da mu, ba kuma a zalunci da mu, ba kuma a tozarci da mu. In kai ba daidai ba, duk girmanka za mu gaya ma ba daidai ba ne. In kai daidai, za mu ce daidai ne. Kuma ba muna kan wannan matsayar, ba za mu canza ba daga wannan abin da muke, wallahi baka isa mu canza ba wallahi. Saboda haka duk abin da mutum zai yi a rayuwarsa, ya dinga tsaya yana lissafi.